لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukaki mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana ta yau Litinin, muna 24 ga watan Ramadan, hijira 1446 ta manzo sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau 24 ga watan uku shekara ta 2025. Lokaci ne da muke karatun Alkur'ani a cikin wannan wata mai albarka na Ramadan, da niyyar Allah ya ba mu ladan karatun, Allah ya ba mu albarka Alkur'ani, Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muke karantawa, Allah ya fahimtar da mu abin da muke karantawa, ya ba mu ikon aiki da shi. A muna dai cikin Suratul Kahfi, za mu tashi aya ta 89. Jiya kanta muka tsaya, daga kanta za mu ɗora cikin ƙissar Zulƙarnain. Mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا. كذلك وقد أحطنا بما لديه خبرا.
Na'am, Allah malaukaki ya ce, thumma atba'a sababa, sa'annan ya bi hanya zuwa inda zai sake dosa, ya baro yammacin duniya, yanzu kuma zai kada zuwa gabacin duniya, ko mu ce mahudar rana. Ya je mafaɗarta, yanzu kuma sun masalaka ɗariƙan fasara min maghribi shamsi ila matli'aha. Ya ɗau hanya ya kama daga mafaɗar rana yanzu kuma zuwa mahudarta. Wa kana kullama marra bi ummatin qaharahum wa ghalabahum wa da'ahum ila Allah azza wa jal. Ya kasance a wannan hanya tashi daga mafaɗar rana zuwa mahudarta, duk lokacin da ya shuɗe wata al'umma qaharahum, sai ya samu ya ci galaba a kansu, ya rinjaye su. Wa galabahum wa da'ahum ila Allah, ya kira su zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Fa yana da'uhu wa illa azallahum wa arghama anafahum. Idan suka yi mai da'a to shi kenan ya ci nasara, ya musulunci ya ƙaru abin da yake kira. Idan ko suka ƙi, to a nan azallahum, zai ƙasƙantar da su, wa arghamahum anafahum, ya tursasa su lallai ko su yi abin da ya dace ko kuma ya kakkashe su, tun da can baya an ba shi wannan damar. Tun daga sadda ya ce ya je yammacin duniya, Mutanen da ya tara, abin da aka ba shi dama kenan, ya kira su zuwa musulunci, zuwa abin da yake a kai. In sun yi, in ba su ba kuma, to yana da dama ya masa abin da ya ga ya dace. Wastabaha amwalahum wa amti'atahum. Daga nan sai in suka ƙi, sai ya halatta dukiyarsu da kuma wani kayansu duka. Wastakhdama min kulli ummatin ma tasta'inu bihi jiyushahu. Ya yi amfani da duk wasu al'umma da ya samu na wani abu da ke hannunsu da zai taimaka masa wajen daɗa marundunarsa ƙarfi, ala qitalil aqalimil mutakhamitati lahum, da yanda zai sake tinkarar yankuna wanda zai tinkara ɗin nan. Ya zo sun miƙa wuya, shikenan, sun zama 'yan uwa, sun zama runduna ta yaƙi. In kuma sun ƙi, zai gama da su, ya kwashi dukiyarsu ta daɗa zama makami da wato ainihin jari da guzuri wanda zai tinkari kuma runduna ta gaba. Haka yayi ta yi, yayi ta yi, shine hatta idza balaga madali ash-shamsi, har ya isa zuwa inda rana ke hudowa ko mahudar rana. Wajadaha tadlu ala qaumin, ya samu rana tana hudowa akan wasu mutane, lam naj'al lahum min duniha sitira, ba mu sanya masu wata sitira ba tsakaninsu da rana. Malaman tafsiri suka ce abin da ake nufi laysa lahum bina'un yukannihu, wato yukannihim, ba su da wani gini, gidaje, ƙasar wurin ba ta iya ɗaukar gini. Ƙasa ce wacce ba za ka iya tara kai bulo kai gini ya zauna ba, haka ƙasar wurin take. Wala ashjarin ainihin tuzilluhum wa tasturahum min harri shams, babu kuma bishiyoyi a wurin kwata-kwata, bishiya ba ta huda, ba ta tsira, ba wasu tsirai wanda za su sami inuwar wannan bishiya ɗin ta zama sutura a gare su, babu wannan. Shine Allah ya ce wato ainihin wajadaha tatlu ala qaumi, ya same su inda rana ke hudowa akan wasu mutane ne can. Mutanen da ya samu su ma a yammaci haka ya same su, inda rana take faɗuwa a wani marmaro, a wani tafki, wani taɓo, a iya ganinsa kenan. To nan ma da ya je iya ganinsa inda rana ke hudowa, don a iya ganinsa ne, kuna ganewa, kamar tana hudowa ne kan wasu halittu na mutane da suke rayuwa a filin Allah. Wannan wurin babu bishiya, ba gini, ba gidaje, fetal haka suke rayuwa. Malaman tafsiri suka ce waɗannan mutanen yadda suke rayuwa, kamar yadda Alhassan ya ce an tambaye shi an ƙaulin lahi ta'ala, game da faɗin Allah da ya ce lam naj'al lahum min dunihi sitira, ba mu sami da ya je Allah ya ce ba mu sanya masu wata sitira da take tsakaninsu da rana ba. Rana na hudowa kawai za ta same su, ga sunan tsirara, ba bishiya, ba gini, ba komai, haka suke rayuwa. To da aka tambaye shi sai ya ce ƙala inna ardahum la tahmilul bina, ai ƙasarsu ba ta iya ɗaukar gini, ko an yi gini ba ma zai yiwu a ginin ba, ba za ka iya bulo ba, ba za ka iya ba duwatsu, ba komai da za a ɗauka a gini. Haka su kuma Allah ya halicce su a wannan wurin. Ya ce fa'iza ɗala'ati shams a wato ainihin taghuru fil miya, idan rana ta hudo to duk sai su tafi, akwai tafkin su ma kogi kusa da su, ko ka ce teku, sai su tafi duk su fada ciki saboda zafin rana, ba bishiya, ba gini, sai su auka ciki. Fa iza gharubat kharaju yatara'una kama tara albaha'im, idan rana kuma ta faɗi to sai su fito daga cikin ruwa, zo suna kiyo, suna kamar yadda dabbobi suke yi, haka za su fito, tunda ba bishiya, ba komai, ba inda za a yi shuka, to haka kuma za su fito daga ruwa suna neman ɗaya za su rayu. Haka ya sami waɗannan mutanen. An kawo ruwayoyi daban-daban irin dai yadda duk suke rayuwa, yadda Allah ya faɗa mana ƙarara a nan, muka ji cewa mutane ne ya same su waje da ha tatlu'u shamsu ala qaumin, ya sami wasu mutane ne rana take hudowa a kansu, Lam naj'al lahum min duniha sitira. Allah ya ce ba mu sa masu wata sitira tsakaninsu da rana ba. Nan ma cikin fassarar da aka yi, aka nuna ainihin lam yabnu fiha bina'an qattu, ba su taɓa wani gini ba, yadda muna muke da gidaje da bishiyoyi da hanyoyi da komai da koguna da rafuna da kwazazzabai, to su duk ba su wannan. Wala yabna alaihim bina'an qattu, ba taɓa gina wani gini a kansu ba da ɗai. Kanu idza dalati shamsu dakhalu asra, wato asraban lahum hatta tazula shams. Idan rana ta hudo, to sai su tafi sun yi ramuka. Wannan kogon ko wannan ruwan sun yi ramuka, sai su shiga ciki, wanda yake a wurin za su ɓuya, kamar yadda wasu tsutsotsin suke ɓuya a cikin ƙasa wacce take da taɓo a cikinta. Au dakhalul bahara, ko kuma kai tsaye sai su hauka cikin teku, nan za su je su yi ta jira kuma. Wa zalika anna ardahum laysa fiha jabalun, domin ƙasarsu babu dutse a kanta, haka nan wato ainihin take. Ba irin wannan yanayin a yawon da shi Zulƙarnaini ne yake yi, ya je ya tarar da waɗannan mutane. Allah ya ce kazalika, haka nan abin da aka ba shi umarni a kan can mutanen yammaci da ya je ya tarar, in sun bi shi shi kenan, in sun ƙi kuma ya kakkashe su, in ya so ya masu duk abin da ya ga ya dace. To shi ma kazalika haka aka ba shi wannan ikon akan waɗannan mutanen, tunda ya same su kafirai ne su ma, kuma abin da ke gaban shi ya kira su, in sun bi, in ba su bi kuma an ba shi dama. Allah ya ce wa qad ahadna bima ladayhi khubra, haƙiƙa mun kewaye game da duk abin da yake da ilimin mu. Khubran shine a ilman kenan, ilimin Allah ya kewaye da can inda ya baro da hanyar da ya biyo ya tafi zuwa gabacin duniya, ko ka ce inda rana ke hudowa, duka Allah yana sane da duk abin da ke faruwa. Ba wani abin da ke ɓuya ma Allah. Duk abin da yake ina yi ne ƙarƙashin ilimin Allah da saninsa, ba abin da ke ɓoyan masa, kamar yadda Allah ya ce la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama. Ba wani abu da ke ɓoyan ma Ubangiji a ƙasa, haka nan kuma balle a sama, da sama da ƙasa ko ina ilimin Allah ya kewaye. Saboda haka duk wannan yawo da shi Zulƙarnaini Allah ya bashi a duniya yana yi ne ƙarƙashin ilimin Allah. Allah yana ganinsa da rundunarsa, ya san me yake yi, kuma shi ke taimakonsa akan duk abin da yake. Me Allah ya ce?
ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا. قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا؟
Na'am.
قال ما مكني فيه ربي خير فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما.
Na'am.
آتوني زبر الحديد. حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قطرا.
Barakallahu fi. A can ayoyin da muka karanta mun ji wancan bayan Allah ba bishiya ba yadda suke rayuwa. Ashe kenan bishiyoyi da mu muke da su yanzu ni'ima ce. Daga cikin ni'imar Allah, Allah ya maka inuwa inda za ka shiga ka sha inuwar, sannan ta kaɗa ta baka wata iska mai amfani, ka kalli wannan yadda ganyenta yake kore, ka ƙara samun lafiya idanka. Ni'imomin da suke tattare da bishiya Allah kaɗai ya san iyakacinsu. To amma Allah ya yi mana mu ni'imar, sai ka ga yadda muke wulaƙanta ta. Yadda ake tamfarin ɗin bishiya a yau ba a damu da amfaninta ba.
Wanda amfani gare ta mai yawan gaske ta ɓangaren lafiya, ta ɓangaren ƙara samun tattalin arziki na ƙasa, ta hatta harkar ma wato yadda zamantakewa take. Bishiyoyin nan da kake gani, wannan gidajen haka da muke samu mu gina su zauna daram ba su rugujewa, duka ni'ima ce ta Ubangiji. Amma yau muna ƙirga su a matsayin ni'ima? Sai ga babu. Sau nawa muke dasa bishiya mu rene ta don mu sha inuwa ko na baya da mu ya sha, ko kuma al'umma wannan iskar da za ta kaɗa al'umma ta amfana. An ce wannan bishiyar tana zuƙe mu numfashin da muke fitarwa, ita kuma tana ba mu mai amfani muna shaƙa. To in mun rasa bishiyoyi a gidaddajinmu da layukanmu da unguwanninmu, ina za mu sami wannan? Sai zafi zai buso, zafin za mu zuƙa kuma zafi za mu fitar. Kun ga kenan wannan labarin da muka ji, sai mu gane mu muna cikin ni'ima a shi. Har waɗannan bayan Allah rana ta hudo ba yadda suka iya, ɗayan biyu, ko dai su auka cikin ruwa ko kuma su auka cikin ramuka da suka yi kusa da shi ruwan, yadda za su ɗan sami sanyi. Ba su iya rayuwa, dole sai dare aka ce sannan suke fitowa, suke iya ɗan harkokin da za su iya rayuwa. To kai ko yanzu ka duba ka tafi da yadda kake so, bishiyoyi ga shi nan ko ina, amma sai ka ga ina ba mu lura da wannan. Wannan cikin abin da ya gabata. Sai magana ilimin Allah. Da Allah ya ce duk abin da ilimin Allah ya kewaye da komai, duk abin da shi Zulƙarnaini yake yammacin duniya da gabacinta, ko ina ilimin Allah na tare da shi. To haka mu ma duk inda muke nan yanzu ilimin Allah na tare da mu. Sai mu kiyaye, mu ji tsoron Allah, mu bi dokokinsa a duk inda muke, kar mu yadda mu ba daidai ba. Ci gaba, Allah ya ce summa atba'a sababa. Sannan ya sake kama hanya, ya ci gaba kenan da tafiyar da yake yi. Sai yanzu mun ji labari ya tarar da mutane ga irin rayuwar da suke. Allah ya ce hatta idza balagha baina saddaini, har ya isa tsakanin wasu duwatsu guda biyu, wajada min dunihima qauma, sai ya tarar da wasu mutane wato gabanin wannan duwatsun guda biyu. Kamar ga duwatsun can daidai ƙofar masallacin can guda biyu da wata ƙofa, to nan kuma sai ya tarar da wasu mutane. Shine wajada min dunihima qauman la yakaduna yafqahuna qawla, sun kasance ba sa fahimtar zance in ba nasu ba, ba su fahimtar wani yare in ba yarensu ba, ba su fahimtar wata lugha in ba lugarsu ba. To shi kuma yanzu gashi ya zo, kuma sun ga wani wuri ne ko wani mutum ne da za a buƙaci wasu abubuwa a wurinsa. Duk kuma sadda buƙata za ta zo a tattauna, ai sai an yi amfani da harshe, ko? Diplomacy, sai an faɗa, ka faɗa, na faɗa, sannan gane buƙatar ka, kai ma ka gane tawa. To yanzu ga Zulƙarnaini ya iso ya tarar da mutane kafin wancan duwatsu guda biyu da suke da ƙofa. Nan ya tarar da mutane. Kamar can da ya tafi yammacin duniya, da ya je ya tarar inda rana ke faɗuwa a iya ganinsa, shi ma ai ya tarar da mutane a wurin. Wannan ma ya tarar da su. Wannan matsalar su, su ba sa fahimtar maganarsa, shi ma bai fahimtar tasu. Kuma ga buƙata za ta taso. Malamai suka ce da haka dai da misalai da nune-nune aka ɗan iya fahimtar juna ko? Asa ana wannan ko? Su gyaɗa kai, su kaɗa kai, su haka da hannu, duk dai abubuwa kamar yadda 'yan uwanmu kurame suke. Allah ya saka musu alheri. To da daidai yadda suka yi aka sami yadda aka sami wato samun communicating ta hanyar zance tsakaninsa shi da su. Ya isa ya same su, ƙalu, sai suka ce, ya Zulƙarnaini, ya kai Zulƙarnaini, inna Ya'juja wa Ma'juja mufsidani fil ardi. Lallai haka ne? Na, mufsiduna ne ko? Inna Ya'juja wa Ma'juja mufsiduna fil ard. Lallai ƙabilun nan guda biyu na Ya'juj da Ma'juj, ƙabilu ne guda biyu, Ya'jujan daban, Ma'juja daban. Waɗannan ƙabilu guda biyu mufsiduna fil ard, masu ɓarna ne a ban ƙasa. Ma'ana sukan shigo daga can gaban waɗancan duwatsu guda biyu masu ƙofa da suke gabansu, Da inda ya tinkara, to daga can bayansu su Yajuju Majuju suke rayuwa. Sai su shigo ta wannan ƙofa tsakanin duwatsun nan guda biyu, sai su zo wurin wannan al'ummar su yi masu ɓarna iri daban-daban, da ɓata masu kayan abinci, mahalli, kashe wanda suka ga dama su kashe, kamar da yanzu yadda ake yi ko? A zo a auka ma ƙauye, a kwashe abin da ake so a kwashe, sannan kuma a banka ma ƙauyen wuta. To haka Yajuju Majuju suke, sai su auko garinsu, su kashe na kashewa, su kwashe masu dukiya, sai abin da suke so su koma. Wani lokacin su sake. To sai ga Zulƙarnaini da tawagarsa da rindinarsa. Wannan mutane sai suka kai kuka zuwa gare shi cewa wannan mutane mufsiduna fil ardi, maɓarnata ne a ban ƙasa. Fa hal naj'alu laka kharajan, shin ko za mu sa maka wani lada, wato mu yi wata jinga da kai, ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda, ka sanya mana wani shamaki tsakaninmu da su, wancan ƙofa da suke shigowa tsakanin duwatsun nan, ko za ka sa mana wani shamaki, wata katanga da za ka toshe tsakaninmu da su, amma a shirye muke mu sa ka sa mana duk abin da ka ga ya dace na lada mu baka kai mana, ba wai sai kyauta ba. Abin da suke nema kenan. Ƙala sai ce ma makkanni fihi rabbi khairun, abin da Ubangiji na ya wato ya mallaka man, ya bani na iko, khairun, ya fi alheri wato daga abin da kuke cewa za ku mana lada. Ni ina da ƙarfi, ina da iko, ina da rindina, ina da komai, kuma wannan abin da Allah ya man ɗin ya ishe ni. Saboda haka kawai ga abin da nake buƙata. Fa'inuni bi quwwatin, ku ƙarfafe ni da wani taimako da ƙarfi wanda za ku taimaka man, ma'ana na wato material kenan, wasu ababa da zan nemi ku kawo man, da kuma wasu leburori cikin ku wanda za su haɗu da nawa. Daga nan ainihin aj'al bainakum wa bainahum radama, sai in sanya tsakaninku da su, sai in sa maku wani kandagarki, wani shamaki, in toshe tsakaninku da su, wanda daga nan shikenan kun huta. Me nake buƙata wurin ku? Atuni zubar alhadidi, ku je ku kawo man guntattakin duwatsu, menene, ƙarfe, guntattaki na ƙarfe nake so ku je ku kawo man. Hatta idza sawa baina sadafaini, har idan aka daidaita aka yi ta zuba ƙarafan nan, bulo ne na ƙarfe, ku je ku ta kawowa, ana zubawa, ana zubawa, har idan yi daidai da wannan duwatsun guda biyu. To daga nan kuma ƙalan fuhu, ya ce sai in ce to ku yi ku hura wuta, a kunna wuta, hatta idza ja'alahu naran, wannan ƙarafa da aka sa, har idan wutar da aka hura masu suma ta mai da su wuta. Ka san ƙarfe in ya sha wuta me yake komawa? Shi ma wuta yake komawa. To idan aka hura wuta, wannan ƙarafa suka kama suka yi jawur, to shi kenan me za a yi? Ƙala ya ce atuni ko haka ne, ƙala atuni ufriga alaihi ƙidra, to ku zo man da ainihin dalma, sai in riƙa ɗiga ma waɗannan ƙarafan da suka zama jawur kamar wuta, da kuma ruwa na dalma shi ma na wuta, sai in riƙa zubawa a kan wannan wato ƙarafa da aka shirya tsakanin wannan dutse da dutse. Bayan ya kai lebulin ɗin tsawon duwatsun, to sai kuma a kawo ruwan dalma, a yi ta ɗigawa, yana haɗewa, yana haɗewa. Abin da nake so kenan ku taimaka man da shi. Malamai sun ta sharhi ƙarƙashin wannan bayani da wato waɗannan mutane abin da suka nema, da shi kuma Zulƙarnaini abin da ya na taimako. In muka koma muka ga maganar, na farko dai, a shi da ya tafi ya sami gaban shi wasu duwatsu guda biyu gangan gangan manya-manya. Shine inda Allah ya ce hatta idza balaga baina saddaini wajada min dunihima qauman. Har inda ya je tare da duwatsu guda biyu, to kafin duwatsun gabaninsu kuma sai ya tare da wasu mutane, La yakaduna yafqahuna qawla, ba sa gane maganan mai zance sai yaran su kawai. Nan ne malamai suka ce ashe wato yare yana da amfani. Lokacin da za ka buƙaci harshen wani, to zai maka amfani. Ya sa manzo sallam ya saka sahabbai suka koyo harshen Farisawa da na Rumawa, saboda me? A iya samun alaƙa da mu'amala da su. Domin aka je za a karantar da su addini, kaga dole sai da harshen su za a yi musu bayani. Mu kuma wanda ya koyo harshen su zai san wani abu da za su iya kula da harshen su na cutarwa, kaga an maganin wannan kenan. To shi yasa koyan harshe tsakanin ƙasa da ƙasa ko al'umma da al'umma don taimakon juna bisa alkhairi yana da kyau, da kuma kare sharrin wannan masu harshen kar su cutar da ku. To kaga nan wurin shi ya yi ƙoƙari a haka an magana an fahimci juna, saboda rashin sanin harshe tsakanin juna, to buƙata za ta zo a rasa yadda za a biya wannan buƙata ɗin. To yasa wato ainihin koyon yare yana da muhimmanci ga kowace ƙabila da za a yi mu'amala da ita. Yanzu ku dubi 'yan China ɗin nan, ya ka zo nan baya da sai ka ga ɗan China yana koyon Hausa, yana ɓangaren Hausa department, yadda kake koyon Hausa da ƙa'idojinta da komai shi mana koyo. Ɗan China fitik, amma sai ka ji ya iya Hausa. Saboda me? Saboda yana so ya yi kasuwanci da 'yan Najeriya Hausawa. In bai iya Hausa ba, ya ma iya yayi ƙari. Ya kuka yi shiru? Ya yi ƙare da ɗan Najeriya, ya yi ƙare da Bahaushe, to balle kuma ce bai iya harshen shi ba. Yasa kana nan wani ke gaya ma ya je wata ƙasa conference, suka a wurin abin nan sai kawai sai ya ga wani ɗan wannan ƙasar kawai da ya ga Bahaushe ne, kawai sai ya zo ya mashi Hausa. Ya yi ta mamaki, ya ce, "Ina ka iya Hausa?" Ya ƙyalƙyace da dariya. Ya ce, "Kai ka ƙyale kawai, na zauna Jigawa, na zauna Kano, suka yi ta fira, ya iya Hausa kamar jakin birni. To kaga ya ta gaya mai ma abubuwa na arzikin da suke a wannan wuraren, wanda yake gaya mai wato rashin wato kishi na 'yan ƙasanmu, yadda abubuwa na arziki na nan binne. Tun zamanin da ya zo shekaru masu yawa ya zauna ya san da arzikin, amma saboda halayya ta irin halayyar mu ya ce abin da bai yiwu ba kenan. To almuhim dai maganar da muke yi, harshe koyonsa yana da muhimmanci. Kun ga a lokacin sai da suka san yadda za su yi mai bayani har ya gane buƙatarsu. Kaga ko da nuni da ishara ai za su nuna mai ya je ya toshe musu wannan wuri ko? To ƙalu, sai suka ce, ya Zulƙarnaini, inna Ya'juja wa Ma'juja mufsiduna fil ard. Lalle Ya'juja wa Ma'juja masu ɓarna ne a ban ƙasa. Waɗannan Ya'juja wa Ma'juja an sha ta bayanin su da Isra'iliyan, maganganu iri-iri, girmansu ko da kunnuwansu ko da tsawonsu ko da waye, duka Isra'iliyan ne. Ba wani nassi da ya zo ya ce ga yadda suke, amma dai mutane ne su ma daga cikin mutane 'ya'yan Adam, kuma abin da Ƙur'ani ya ishara maɓannata ne, maɓannata ne na ƙarshe, masu ɓarna ne a ban ƙasa. To wannan shi za mu riƙe, amma ya suke tsawonsu, yaya kunnensu yake, duk wannan ba abu ne na ilimi da in ka jahilce shi za ka cutu ba, in kuma ka san shi ba abin da zai ƙare ka da shi. Shi yasa sai mu ƙyale shi, sai mu dawo kan abin da zai amfane mu. To shi Zulƙarnaini Allah ya ba shi ƙarfin iko da sojoji da rinduna da komai wanda zai iya abubuwa muhimmai masu yawa. Amma duk da haka sai suka ce, to fa hal naj'alu laka kharajan, ko za mu ma sa maka lada? Wani aiki muke so kai mana. Wannan mutanen da suke barna, muna so ka sa mana wani kandagarki, wani shamaki tsakaninmu da su, ma sa maka lada. Shi kuma ya ce shi ne ainihin wato an taj'ala bainana wa bainahum saddan. Qala, ya ce ma makkanni fihi rabbi khairun, abin da Allah ya makkana man ya ban iko ya fi abin da za ku bani. A nan ne malamai suka ce ashe kenan ya kamata ga shugaba Ko ga ƙasa, in tana da ikon yi ma 'yan ƙasa wani abu ba sai an taɓa su ba, to a wannan kalmar ta kharajan ɗin ai shine nan ko? Eh, fa hal naj'alu laka kharajan, 'yan ƙasa dole sai an sa masu haraji za a iya masu aiki, ko kuwa akwai wani ƙarfi da Allah ya ba ƙasa da za ta ma 'yan ƙasa aiki ba sai sun ba da wani lada ba? To inda shi kenan, kamar yadda Zulƙarnaini a nan aka ce za a ba shi lada, za a sa mai haraji, ya sa masa haraji nawa ne za su biya? Ya ce a'a, shi kawai ga dai abin da ake shi zai buƙata wurinsu. A nan ma malamai suka ce ashe kenan duk ƙarfin daula ita kuma tana buƙatar haɗin kan 'yan ƙasa, ana neman taimakonsu inda za su taimaka a gina ƙasa. Kaga su sun ce su ya sa masu haraji su biya, ya ce ƙarfin da Allah ya bashi na iko zai masu, bai buƙatar komai. Kun gane wannan? To haka ya kamata shugaba yana da iko to ya taimaka ma ƙasar shi, ya gina ta da ƙarfin da Allah ya bashi na wasu ma'adanai ne, na wani resources ne, ba tare da an matsa ma 'yan ƙasa ba, an ƙuntata masu. Sannan shi kuma shugaba kar ya bar 'yan ƙasa su zauna kawai sasakai, ba wani abu da za su taɓuka wajen gina ƙasa, su ma su kawo nasu gudunmuwa da za a gina ƙasa, ƙasa ta rayu, ƙasa ta yi arziki. Kaga shi ma me ya ce masu? Shi ma bai ba su sakai ba, sai ya ce fa'inuni bi quwwatin, ku taimake ni da wani ƙarfi da kuke da shi. Ba suna da ƙarfi na jiki ba, ƙarafa da za a je a ɗauko a kawo wurin a shirya su, wannan suwa za su yi? Su ne za su yi tattaro ƙarafan da komai. Kaga wannan, kaga ɗan ƙasa ashe mai kishin ƙasa, shi shugaba ba zai bar shi sasakai ba tare da an sa shi abin da zai yadda zai gina ƙasa ba, ya kuma gina kanshi, amfanar da kanshi. Shine malamai suka ce a nan duk za mu koyi wannan a cikin wannan kisa. Shi an nemi ya yi, ya ce zai yi da ƙarfinsa, sannan su ko bai ba su su miƙe ƙafa shantakai, komai a yi masu kawai su ci bulus ba. Su ma aka ce to su zo su taimaka da abin da za su taimaka, a yi masu abin da suke so. Shi ya ce wato aj'al bainakum wa bainahum radama, zan sa maku wani dam, wani katanga, wani garu ko wata badala tsakaninku da su, zan maku yadda kuka buƙata, amma atuni zubar alhadid, ku kawo man guntattakin duwatsu a ƙarafa. Kaga wannan ai aiki ne. Kaga an bar ɗan ƙasa ya zama cima zaune, zuciya ta mutu, ba aikin yi, ba wane ne, kaga ba daidai ba ne. Yanzu arzikin da ƙasa take samu, su kuma 'yan ƙasa ɗauke su ƙarƙashin wannan abin a sa su aiki. Yau hanyoyinmu da ake yi a fitar wane ne duka, ai ba sai da ma'aikata ba. Kaga kawai ba haka kawai gwamnati za ta zo ta abin ba, amma kai kuma ɗan ƙasa sai ka zo ka taimaka da abin da za ka taimaka. Wannan duk ya nuna mana, malamai suka ce tsari na gina ƙasa, tsari na shugaba me zai yi, su kuma 'yan ƙasa me za su yi. Ya ce su je su kawo ƙarafa, bulo-bulo na ƙarfe kenan, a shirya, a shirya, hatta idza sawa baina saddaini sai sadafaini, har idan suka kai tsawon duwatsun nan. Allah kaɗai san iya tsawon duwatsun. A Ƙur'ani ba gaya mana ba, amma Isra'iliya an ta kawowa tsawon shi kaza, faɗin shi kaza, amma duka babu wani nasi ingantacce da ya nuna yaya yake, yaya tsawon yake. Amma dai an nuna an ta shirya waɗannan ƙarafa da rodiddika manya-manya har sai da suka tare da tsawon duwatsun nan guda biyu, kamar yadda Allah ya ce. Ƙala sai ya ce unfukhu, to ku hura masu, a zo da ziga-zigi da wuta a hura ma waɗannan ƙarafan wuta su kama, hatta idza ja'alahu nara, har idan abin da aka yi na ziga-zigin ya mai da ƙarafan nan sun koma wuta, ba sun yi jawur ba kenan. To ƙala sai ce atuni ufriga alaihi qitra. Kaga nan sai malamai suka ce ashe shugaba bai koma waje ɗaya ana aiki ta zira ido. Kaga sai ce atuni, ku zo man da me, wato ufriga alaihi qitra, ni kuma ni ne zan saka ruwan dalma ɗin ya riƙa zuba a kan ƙarafan yana haɗewa. Shi wa kenan? Ya Zulƙarnain. Ashe kaga In ka ba da aiki, ba koma za ka miƙe ƙafa a ta yi komai ba daga farkon sha ƙarshe. Akwai buƙatar ka riƙa dubawa, kana supervision. An yi ya aka yi, yadda aka ce a yin aka yi, ko yadda ba a ce ba. Ko ba abin da ke faruwa yau ba kenan? Sai ka ga aiki ba yadda aka ce ba ka yi shi, ayan ba da kwangila, waye ba da kwangilar, ta je wurin wane, wurin wane ya sayan ma wane, wane ya sayar. Ƙarshe shi mai yin shi zai zo ya tabuka abin da zai tabuka. Shi yasa sai ka ga an yi abin da ba daidai ba. To kaga shi da ya ce a kawo ƙarafa a shirya, kaga kawowa su ne za su kawo kenan, su za su shirya, su za su hura wuta ta kama. A dalman ma da za a yi narkakkiyar ita ma a kawo, amma shi ne zai ɗiga. Cai a kawo man ko? Atuni ufrige alaihi qitra, a kawo man in ɗiga ma wannan ƙarafan da wannan roduddukan da wannan bulo ɗin na ƙarfe, in ɗiga masu dalma su haɗe. Kuna gane magana? To kaga wannan zai nuna mana yadda shugaba ya kamata ya tafi da shugabanci, kuma aiki ne na al'umma, ba aiki ne na ka miƙe ƙafa ba kawai shi kenan komai a yi. Ka dubi daga inda ya fito can mahudar rana, ya buga ya tafi mafaɗarta, kuma da inda ya tafi aiki yake yi na ganar da al'umma da shiryar da su, da wanda suka ƙi a gama da su, a kwashi dukiyarsu ta zama ganima a yi gaba. Abin da Zulƙarnaini ya ta yi kenan. Wannan zai nuna maka cewa lallai wato shugaba ba magana ne na kwanciya bacci ba. Duk sanda ka nemi shugabanci, to ka fa tashi tsaye, ba magana bacci tare da kai. Ga Zulƙarnaini mun ji bai kwanta ba, kuma an nemi aiki, yana da dama ya yi ba tare da ya nemi lada ba. Sannan wanda za su yi aikin ba zira masu ido su ma kawai su kwanta ba. Hadisi ya inganta, hadisi na wato ɗaya daga cikin matan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda yake da alaƙa da wannan kissa. Wannan hadisi shine wato kamar yadda Ibn Kasir ya kawo shi a nan, ya zo cikin Bukhari da Muslim, cewa inna Allah ta'ala ya ƙulu ya Adam, fa ya ƙulu labbaika wa sa'adaika, fa ya ƙulu ab'asu ba'san nari, fa ya ƙulu wa ma ba'sun nar, fa ya ƙulu man min kulli alfin tis'mi'atin wa tis'atin wa tis'in ila nari wa wahidun ila aljanna, fa hina idhin yushibu as-saghiru wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha, fa qala inna fikum ummataini ma kanata fi shay'in illa kasaratahu Ya'juj wa Ma'juj. Wato magana ne na cewa manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa wato ainihin Allah maɗaukaki zai ce ma Adam alaihi salam, ya Adam, shi kuma sai ya ce labbaika wa sa'adaika. Ce fa yaqulu, wato ab'asu ba'san nar, zan fitar da 'yan wuta, taron 'yan wuta. Fa yaqulu, sai a ce wa ma ba'sun nar, waɗanne ne 'yan wuta da za a tayar? Fa yaqulu min kulli alfin tis'umi'atin wa tis'atin wa tis'un ila nar, cikin kowace 1000 to 999 su ne 'yan wuta, wa wahidun ilal janna, ɗaya kuma shine zai tafi aljanna. 99, nawa ne? 999 su kuma wuta za su je. Ce to shine da wannan magana shine ta sa wasu kai furfura, yaro zai furfure saboda magana ta girmama. Ranar da ranar tashin kiyama kenan, ranar da yaro ƙarami zai furfura, sannan mace mai ciki kuma za ta haifi cikinta, wannan ranar kiyama kenan. Ya ce faƙala inna fikum ummataini, da annabi ya kwantar da ma al'ummarsa hankali, sai ce akwai al'umma guda biyu, ma kana ta fi shay'in illa kasaratahu, Ya'juj wa Ma'juj. Wannan mutane su ne ƙabilar Ya'juj wa Ma'juj, su ne za su yawaita wancan 990 da nawa? Da tara. Mafi yawa duk cikinsu ne, ba wai cikin al'umman manzo ba ne. Shi yasa annabi sai ya zama al'ummarsa an sami sauƙi daga abin da aka faɗa, wanda farko maganar za ka ji tsoro ka firgita, a ce mutum 1000 tasa 999 da ‘yan wuta ne, ɗaya ne ɗan aljanna. To Da annabi ya faɗi wannan shine sai ya ce ai waɗanda duk cike 'yan wutan can galibinsu suna cikin Ya'juj wa Ma'juj. Allah ka tsare mu. Me Allah ya ce?
فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا. قال هذا رحمة من ربي، فإذا جاء وعد ربي جعله دكاء وكان وعد ربي حقا. وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض، ونفك في الصور فجمعناهم جمعا.
Barakallahu fik. Allah maɗaukaki ya ce fa masta'u an yadhharuhu fa mastada'u lahu naqaba. Shi Zulkarnaini da ya gama masu wannan aiki ya gama nashi. Shine Allah ke ba mu labari ya ce fa masta'u an yadhharuhu, daga nan ba su iya samun ikon su ƙetaro shi ba ta sama, su hayo ta sama su shigo su yi ɓarnar da suka saba. Wa mastada'u lahu naqaba, kuma ba su iya samun ikon su huda shi ba. Tun daga wannan lokaci da Zulƙarnaini ne wannan aiki. Qala hadha rahmatun min rabbi, ya ce wannan rahma ce daga Ubangiji na. Fa idza jaa wa'du rabbi jalahu dakka'a, lallai idan alkawarin Ubangiji na ya zo na tashin kiyama kenan, to lallai ja'alahu dakka'a, zai sanya shi wato daga-daga, za a yi daga-daga da wannan ginin da wannan duwatsun gaba ɗaya. Wa kana wa'du rabbi haqqa, kuma lallai alkawarin Ubangiji na gaskiya ne, tabbas ne tashin kiyama nan zai zo, za a yi shi. Wa tarakna ba'dhum yawma idhin yamuju fi ba'din, a wannan rana kuma za mu bar sashin su ya riƙa cakuɗa da sashi. Da can an raba Ya'juju wa Ma'juj da mutane al'umma, daga nan za a rushe kuma sai su shigo, sai ɓarna maɓarnata su shigo. Alamar tashin kiyama kenan ta kusa, yadda Ya'juju wa Ma'juju suka bayyana. To shine annabi wato Allah Maɗaukaki yake cewa sashi da sashi kuma za su ta cakuɗa da juna. Daga nan wa nufiqa fi suri, kuma sai mu yi busa a cikin ƙaho, in ji Ubangiji. Wa jama'anahum jam'a, sai mu tara su tarawa. Allahu akbar. Mu ji Qur'ani yana zance daki daki, a taho a taho har a gangara lokacin, kuma daga nan sai tashin kiyama. To waɗannan ayoyi Ibn Kasir yake cewa fa masda'u an yadhharuhu ko? Eh, ya ce mukhbiran an Ya'juja wa Ma'juja annahum ma qadaru ala an yas'adu min fawqi hadha saddi wala qadaru ala naqabihi min asfalihi. Allah ne ke ba mu labari tun da Ya'juj wa Ma'juj Zulkarnaini ne ya ginin can, to ba su iya samun ikon su hauro shi ba, ko ba su iya samun damar su huda shi ba. Walamma kana zuhur alaihi ashalu min naqabihi qabala kullan bima yunasibuhu. Yayin da ya zama wato haurawa ta fi hudawa sauƙi. Muna gane maganar? Haka ce ga gini, kila za a yi yadda za a haura shi ko? Amma a huda shi, kila hudawa ta fi wahala. To sai aka kalubalanci maganar kowace da a nuna mana bambancin su. Kaga lokacin da sojoji suka zo Masar, sadda za a shiga a huda a ci garun badala, ba gari ake a kulle ba ƙofofi da masu gadi, amma da rinduna suka zo ta musulmi, ai wani suke ta hawa ne hau wani, har aka hau aka dira ta ciki. Kaga an haura ta sama kenan. Aka je aka sami masu gadin suna ta bacci, sun ɗirki giya sun sha, suna ta bacci. Suka lalaba suka je suka buɗe ƙofa, musulmi suka auka ciki. Da haka aka ci wannan garin lokacin wato ainihin Amr bin al-As, in kun je kun karanta tarihi. To shine a nan aka ce tun wannan lokacin ba su iya samun ko su haura ko kuma su huda ba. Amma wajen lafazin da aka ce fa masda'u, kun gane? Ɗayan kuma aka ce wa mastada'u, aka ƙara ta'un. To me yasa aka yi wannan? An yi ne dan kowane munasaba da hudawa da haurawa ne yafi.
Wane ya fi wahala? Hudawa. Yasa lokacin da za ka faɗi haurawa ba sa ta'un ba ɗaya, sai aka sa ta'un ɗaya kawai, aka ce famasta'u an ya zaharu, ba su iya samun daman haura shi ba. Amma da za a faɗi hudawa sai aka ce wa mastaɗa'u, aka ƙara ta'un. Haka Ibn Kasir ya ce famasta'u an ya zaharuhu wa mastaɗa'u lahu naqaba. Ya ce wannan shine dalili a bisa annahum lam yaqdiru ala naqabihi wala ala shay'in min. Dukkan su guda biyun ba abin da suka iya yi, da hudawan da haurawan. Amma me yasa aka bambanta? Saboda hudawa ta fi wahala, hudawa ta fi wahala. Amma duk da haka sai ga hadisin wato Zainab binti Jahshin, zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kara mata yadda. Qala Sufyan ya ce, wato a cikin ruwa yake cewa arba'u niswatin qalat, mata guda huɗu na manzo suka ce, sun ce, ko ɗaya daga cikinsu ta ce, istaiqadha an-nabi sallallahu alaihi wasallam min nawmihi wa huwa muhmarrun wajhuhu wa huwa yaqul la ilaha illa Allah wailul lil arbi min sharrin qad iqtaraba fathu, wato fathul yawm min radami ya'juj wa ma'juj mithla hadha. Matan annabi ne, daga cikin su ɗaya take ba da labari, take cewa wata rana annabi ya farka, ya farka daga bacci. Ya farka daga bacci shine sai ya tashi, idanun shi suka yi jajawur, fuskar shi dai ta canza alamun damuwa. Dama sukan gane annabi, kasa yana farin ciki ana gane a fuska, in yana cikin bakin ciki akan gane. Fuskar shi za ta kada ta jawur, idanun shi jijiyoyi nan su tattashi da na kai. In kuma yana cikin farin ciki za a ga fuskar shi tana haske. Da zai tashi daga wannan baccin suka ga annabi fuskar shi ta yi jajawur, shine yana cewa la ilaha illallah, ba abin bauta cancanta sai Allah, wailul lil arab min sharrin, ba ne ko wata azaba ta tabbata ga Larabawa, kadiga Taraba, wacce ga ta nan ta kusanto. Wata azaba, wani ba ne ne, wani bala'i ne gashi ne ya tunkaro. Shine me wato ya ce futiha yawmu min radami ya'juj wa ma'juj. A yau an buɗe wato wancan menene saddu, katanga ko katanga da ya wannan Zulkarnaini ne yayi tsakanin duwatsun nan guda biyu. To an buɗe misla hadha, kwatankwacin wannan. Wa hallaka, ya sa ‘yan yatsunsa da manuniya wannan da babban ɗan yatsaye haka. Eh, haka ba ya ba da ƙofa ba? To ya ba da wannan ƙofar, ya ce ƙultu, sai ita matar ta ce ya rasu, ma'ana wancan Yajuju Majuju yanzu an yi ƙofa tana nan kamar haka, an yi hudar kamar haka, kaga bala'i ya matsanto kenan ko? Shine sai ta ce a wannan wurin, sai ta ce na ce ya Rasulallah, ya manzan Allah, anuhuliku wa fina salihun? Bala'in nan da zai tinkaro ya zo yanzu za a halaka mu bayan a cikin mu akwai salihai, bayan Allah masu sallah, masu azumi, masu zakka, ma wanda ba su abin nan, za a iya halaka mu? Qala na'am idza kathara al-khabathu, in bala'i ya zo ya tinkaro, in dai an jangwalo shi, to in ya zo zai iya samun masu laifin da wanda ba sa laifi. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitina, kar ku jangwalo ta, idan ta zo za ta taɓa har wanda ba su suka jangwalo ta ba. Kina annabi ya faɗa musu wannan tun zamanin annabi fa. To an yi ƙofar da ta kai haka, to zuwa yanzu ko ta ƙaru ko kuma tana ne da take, Allah ne da ya masani. Mu dai kada Allah nuna mana radda za su huda su ɓarko, tunda an ce yana cikin alamomin tashin kiyama manya-manya. Da radda Yajuju Majuju wannan wuri suka ɓarke shi suka zo kuma suka shigo, shi kenan tashin hankali ya zo. Ayan nan ta tabbatar mana da haka, abin da muka karanta cikin ayan nan ko, tun da gashi nan an ce ba su sami iko ba ko ba za su samu ba a sannan. Amma sai Allah ya ce qala hadha rahmatun min rabbi. Shi Zulkarnaini ya ce wannan abin da nai rahama ce daga Ubangiji na.
Wani taimako ne da Allah ya ma bayansa ya tsare, aka toshe ƙofar su. To daga nan ya ce fa idza jaa wa'du rabbi ja'alahu dakka. Idan alkawarin Ubangiji na ya zo, tashin kiyama ya kusa, to akwai alamomin tashin kiyama, shine barkowa Yajuju wa Majuj, saukar Isa alaihi salam, bayanar Dajjal, ha? Dabba da za ta fito, iskawa suna nan manya-manya, almahadi, hudowar rana daga mafaɗarta. Duk waɗannan manya-manyan alamomin tashin kiyama ne wanda idan suka zo babu makawa sai sun aukuwa. Kana wa'adu rabbi haqqa, lalle alkawarin Ubangiji na gaskiya ne, tabbas na kiyaman nan, tashin alamomin tashin kiyama za a yi su. Ita kuma kiyama ita ma za ta tsaya. Yasa sai Allah ya ce wa tarakana ba'dahum yawma idhin yamuju fi ba'din. Za mu ƙyale sashen su suna gumurzu tsakanin sashi, su ma Yajuju wa Majuju maɓarnata da sauran ko mutanen da za a zo a haɗe a cakuɗa, abu ya rikice kenan. Kada Allah ya nuna mana wannan lokaci. Daga nan rikicewa kuma ya ta kai rikicewa, ga Yajuju sun bayyana wa Majuj, kila ga kuma Almahdi ya bayyana, ya yi iya abin da zai ya gama, Isa ya yi nashi, Dajjal kuma ya zo. Daga nan duniya ta rikice, don mutanen kirki sun gama tafiya, dan za ta tashi ne kiyama akan ashararun nasi, mutanen da ba san mecece kalmar shahada ba, ba san meye musulunci ba. Allah ya ce wa nufiqa fi suri, sai kuma mu yi busa a cikin ƙaho. Busa ta farko kenan da za a yi duk wani abu mai rai ya zama ya mutu. Allah ya ce fa jama'ana hum jam'a, sai kuma mu tara su tarawa gaba ɗaya, al'umma kuma sai su zama wuri guda kenan, an tara su sun zama wato ainihin kama yadda Allah ya ce qul innal awwalina wal akhirina lamajmu'una ila miqati yawmin ma'lum. Cikin suratul Waqi'a Allah ya ce lallai ka ce na farko da na ƙarshe za su zama ababen tattarawa zuwa wannan lokacin nan da ranan nan sananniya ta tashin kiyama. Wata ayar cikin suratul Kahfi, aya ta 47 da muka karanto, Allah ya ce wa hasharnahum wa lam nughadir minhum ahada. Za mu tashe su mu tattaro su gaba ɗaya, ba za mu bar ko ƙwaya ɗaya ba, ba makalewa, ba sagalewa, ba ɓoyewa, dan ba wurin ɓoyewar, ba kwalogo, ba saƙo, ba rafi, ba sama, ba duk ƙasa, an share komai. Allah ka sa mu ga da kyau. Wannan kissa kullum sai ta zama mana babbar aya. An nuna lokaci. Wannan kissar wasu na cewa wai katangar da aka yi 'yan China suka yi a Sin, China kenan, daga yammacinta zuwa gabaci wajen dubban kilomita. Wasu ya ce wai ita ce wannan katanga ta Zulƙarnaini ne da ya yi. A kawo littattafai a ta rubutu, to ƙarya ne. Kowa ya san Zulƙarnaini ne daban, musulmi ne, kuma 'yan China kowa san suwaye 'yan China ko? Sannan kuma shi tsakanin dutse da dutse ne ya yi, kuma suwa suka yi suka taimaka mashi. Su kuma 'yan China shi da ƙarafa aka yi da dalma, su kuma tasu bulo ne aka sa ko da duwatsu da tabo aka yi wannan katangar doguwa. Kuma wancan tun da aka yi ba wanda ya iya haura ta har yau. Amma ta 'yan China wani wurin ya lalace, wani wurin ya zama kwazazzabo. Malamai sun faɗi dalilai daban-daban wanda suka faɗi. In ka koma ko tafsirin malaminmu a doktor ko Professor Umar Sani ya kawo dalilai masu yawa bambanci. Wannan katanga da Zulƙarnaini ne ba ita ce katangar 'yan China ba. Katangar 'yan China daban, su suka yi ta, arna ne, sarakunan China suka yi ta. Wancan kuma Zulƙarnaini ne ya tsawon shekaru, Allah kaɗai ya san lokacin da ya wannan aiki. Saboda haka ka zo ka ce wai ita ce, sannan wasu ce a'a, wannan inda aka yi wajajen mutanen Turkiya ne, nan wajen ne aka yi wannan katanga ɗin, a nan wajen ne. Duk ba a faɗa mana wuri ba. Da Ƙur'ani ya zo ya ce mana ya tafi inda rana ke hudowa, wajen China ne, wajen Taki ne, a'a ina ne, wannan duk ba shi ake so ka gane ba. Abin da ake so ka san ikon Allah da abin da ya yi wanda ke nuna maka iko na Ubangiji da ƙarfinsa da ƙudurarsa. Ka imani da wannan, ka yadda shine muhimmin abu, kuma ka san Allah na da iko ya taimaka ma bayinsa duk sanda ya so ta hanyar duk wanda ya so. Kamar yadda Allah ya jeho shi daga yammacin duniya ya tafi inda ya je masu wannan hidima, Kuma har yau ga nan tana amfana al'umma. Allah ka samu dace. Lokaci ya tafi, yan uwa, sai mu haƙura mu tsaya nan. Abin da makaranta daidai, Allah ya mana tare a alada. Abin da ne kuskure kuma, Allah Ubangiji ya gafarta mana, ya gafarta mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Masu tambayoyi na addu'a duka, Allah ka fi mu sanin bukatunmu, duk ka san bukatun kowa a nan. Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi. Wai littafin jiya da muka karanta wannan bayanai na shi maganar Musa da Khadir cikin littafi na Littijahat, wanda mun karanta shi mun sauke shi, masu buƙata za su neme shi dan karantawa. A ciki an kawo ma duk magana manama ɗinan da aka yi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.